Muhimman abubuwa da mutum zai yi a cikin airport domin tafiya zuwa aikin umra. Wannan bidiyo na ɗaya daga cikin shirye-shiryen da Hausali Umra ke kawo muku domin fahimtar duk abubuwan da ya shafi tafiya zuwa aikin umra. A ranar da jirgi zai tashi domin tafiya zuwa aikin umra, ana buƙatar mutum ya taho airport at least awa 3 kamin jirgi ya tashi. Wannan zai ba wa mutum dama yin wasu muhimman ayyuka da wuri ba tare da ya sha wahala ba. Ayyuka kamar flight check-in da kuma security checks da kuma neman gate of boarding da kuma boarding. A cikin wannan bidiyo za mu tattauna waɗannan abubuwa da yadda ake yin su. Flight check-in shine abu na farko da ake yi a cikin airport domin tafiya zuwa aikin umra. Idan mutum ya taho cikin airport, zai taho kai tsaye wajen waɗannan abubuwa waɗanda suke kama da ATM machine wanda ake kira da kiosk. A wajen waɗannan machines zai samu abun da ake ce ma boarding pass da kuma luggage tag. Zai saka wato passport nasa jikin wannan machine da kuma wasu bayanai game da tikitin jirginsa. Nan da nan wannan machine zai yi printing masa abun da ake ce ma boarding pass da kuma luggage tag. Idan mutum bare iya yin wannan check-in da kansa ba, zai taho kai tsaye zuwa wajen ma'aikata na wannan jirgi da zai tashi da su a kan tebur inda ake ce ma counter. A nan ne idan ya taho zai ba su passport nasa da kuma tikitin jirginsa, su za su yi printing masa wannan luggage tag da kuma boarding pass, sai su yi masa duk abun da ake yi na wannan check-in. Abun da ake ce ma boarding pass, wanda ma'aikatan wannan jirgi da mutum zai tashi da su za su yi masa printing a lokacin da ya shiga airport ya yi check-in. Wannan takardar ne zai ba mutum dama na shiga cikin jirgi. A jikin wannan takarda akwai sunan mutum da kuma sunan wannan jirgi da lokacin da jirgin zai tashi da kuma seat number, wato lambar kujeran da zai zama a cikin wannan jirgi, da kuma gate number, wato a cikin airport akwai gate da yawa wanda kowane gate tana seti da jirgin da zai tashi. So kowane jirgi tana da wato gate da aka yi mata assigning. A nan ne mutanen da za su shiga wannan jirgi za su fita ta wannan gate. So mutum zai samu lambar gate da zai fita a cikinta domin shiga cikin jirgi da kuma wato sunan airport da zai tashi zuwa airport da zai sauka da kuma date na wannan tafiya. Ita kuma luggage tag wani takarda ne da ake makalawa mutum a jikin jakar da zai tafiya da ita, musamman a jikin jakar da ake sakawa a bayan jirgi da kuma wadda mutum zai shiga cikin jirgin da ita a hannunsa. A jikin waɗannan luggage tag akwai bayanai game da mutum, kama daga na inda zai tashi, airport da zai tashi kenan, da kuma airport da zai sauko, da kuma bayanai game da flight nasa. Akwai wasu lambobi wanda yake bambance wannan jaka da duk wani jaka da aka yi lodi a jikin wannan jirgi. Ta wannan lambobi da kuma bayanai na wannan wanda ke jikin wannan luggage tag shine mutum zai iya samun jakar da ya saka a cikin jirgi a inda zai sauko. A taƙaice, idan mutum ya shigo airport domin tafiya zuwa aikin umra, zai fara da abun da ake ce ma check-in, wanda zai taho kai tsaye zuwa wajen ma'aikatan wannan jirgi da zai tashi da su. A nan zai mika musu wato passport nasa da kuma tikitin jirginsa. Su kuma za su yi masa printing na abun da ake ce ma boarding pass wanda muka yi bayani a baya da kuma luggage tag, inda za su makala masa wannan luggage tag a jikin jakar da zai tafiya da ita. Jakar da za a saka a bayan jirgi, za su riƙe wannan jaka, za su saka a jikin wani container, sai su tura ta bayan jirgi, wadda mutum zai shiga cikin jirgi da ita a hannu zai riƙe wannan. Daga nan za su nuna wa mutum hanyar da zai bi domin ya shiga abin da ake ce ma security check. Security check shine abu na biyu da ake yi a cikin airport yayin tafiya zuwa aikin umra. Bayan mutum ya kammala aiki na farko wanda shine check-in, ya samu boarding pass, sa'annan an makala ma jakarsa wannan luggage tag, an karɓi wanda za a saka a bayan jirgi. Daga nan mutum zai taho inda ake ce ma security check. Anan ne ake yi wa mutum security checking. Idan mutum ya taho, zai cire takalminsa da kuma duk abubuwan da ya shafi na'ura, kama daga wayarsa, earpiece, power bank, duk dai abin da ya shafi na'ura Zai cire su, za a ba sa wani tray ko roba inda zai saka wannan, da kuma duk abubuwan da suka shafi ƙarfe, kama daga belt wanda ake ɗora wando da ita, da duk dai abin da yake da wato ƙarfe a jiki, zai saka wannan ma cikin wani roba ko tray da za a basa. Daga nan kuma sai ɗora jakarsa ga baki ɗaya akan wani na'ura da zai checking na wannan. Shi kuma akwai na'urar da zai hau, wanda wannan na'ura zai yi masa checking na jikinsa ga baki ɗaya wajen tabbatar ba a ɗauke da wani makami da kuma drugs. A nan ne ake kama abubuwan da aka haramta fita da su zuwa wani ƙasa. Yana da kyau kamin mutum ya shiga cikin wannan ɗaki na security check, ya zama duk abubuwa na na'ura wanda za ka yi tafiya da su, wayarka, power bank ko laptop, duk dai abubuwan da zai zama na'ura, ya zama ka saka su a samar jakarka, wanda zai yi maka saukin fitar da su domin saka su cikin wato tray ko kwalin da za su ba wa mutum, da kuma abun da ya shafi liquid, man shafawa da kuma abubuwan cosmetics. Duk abubuwan da ya zama mutum ya saka su a jikin wato a samar jaka, wanda zai yi masa sauƙi na cirewa, domin waɗannan suna daga cikin abubuwan da dole sai sun duba su kamin su bar mutum ya fita da ita zuwa wani ƙasa. Ga wasu shawari da zai taimaka wa mutum domin samun wucewa a wannan security check ba tare da ya daɗe ba. Abu na farko, duk instruction da waɗannan ma'aikata security suka bayar, ka bi wannan instruction. Abu na biyu, kada ka saka kayan da kai da kanka kasan zai yi wahala idan an tashi caje ka. Ya zama ka saka simple kayan da bare takura maka kai da kanka ba, da kuma wanda zai yi maka checking. Sannan abu na gaba, ya zama jakarka ka yi packing na wannan jaka, duk abubuwan ka san guraren da ka saka abubuwanka. Misali, ka san inda ka saka abubuwan da ya shafi na'ura, ka san abubuwan da inda ka saka abubuwan da suka shafi liquid kamar man shafawa da kuma cosmetic da sauransu, inda idan ka taho wannan security check, nan da nan za ka fitar da waɗannan abubuwa ka fara shirya su. Idan suka wuce a jikin wannan wato mashin wanda ke checking na wannan abubuwa, za ka iya haɗa waɗannan kaya nan da nan ka iya wuce wannan guri. Find your gate shine abu na uku wanda ake yi a cikin airport domin tafiya zuwa aikin umra. Bayan mutum ya kammala aikin security checks, abu na gaba shine neman gate wanda ake fita ciki domin shiga jirgin da za a tashi da su. Kamar yadda muka faɗa, a cikin airport akwai gate da yawa, wanda kowane gate akwai jirgin da aka yi mata attaching da wannan gate domin shiga cikin wannan jirgi. Don haka kowane gate tana da lambarsa. Misali, wannan shine gate 7. Mutanen da aka rubuta musu a jikin boarding pass za su fita ta gate 7, a wannan gate ɗin ne za su fita domin shiga jirgin da za su tashi da su. A wasu airport ana rubuta G7 instead of gate 7. Haka a wasu boarding pass, instead of a rubuta gate 7 ana rubuta G7, ma'ana gate number 7. Lambar gate wanda mutum zai fita ciki domin shiga jirgin da za su tashi da su yana rubuce ne a jikin wannan boarding pass wanda aka yi wa mutum printing a lokacin da ya yi check-in. Wannan lamba har yanzu mutum zai same ta a jikin waɗannan manya-manyan TV ko kuwa screen waɗanda suke fitar da sunayen jirage da lokutan da za su taso da kuma sunayen gate wanda ake fita ciki domin shiga lodi na waɗannan jirage. Yana da kyau ko da mutum ya san lambar gate da zai fita ta hanyar dubawa jikin wannan boarding pass, ya sake duba wannan manya-manyan TV ko kuwa screen wanda suke fitar da wato sunayen jirage da kuma lokutan da za su taso da kuma sunayen gate wanda ake fita ciki domin shiga waɗannan jirage, saboda wannan da ke jikin screen shine wanda yake updated. Flight boarding shine abu na huɗu ko kuwa abu na ƙarshe da ake yi a cikin airport domin tafiya zuwa aikin umra. Bayan mutum ya samu lambar gate da zai fita ciki domin shiga jirgin da za su tashi da su, a nan zai iya tsayawa bakin wannan gate. Akwai guraren zama wanda zai jira announcement ko kuwa kira domin shiga jirgi a yi tafiya. Ana jin wannan kira na wannan announcement kamar haka.
يرجى من حضرات ركاب طائرة طيران الإمارات رحلة رقم 123.
Bayan mutum ya ji wannan kira ta shiga jirgi, daga nan zai tafi kai tsaye zuwa bakin wannan gate. A nan zai samu ma'aikata waɗanda za su karɓi wannan boarding pass da ke hannunsa, su yi scanning a wasu kwamfuta da ke gabansu. Daga nan za su nuna wa mutum hanyar da zai bi domin shiga cikin jirgi a yi tafiya zuwa aikin umra. Waɗannan su ne muhimman abubuwa guda huɗu da mutum zai yi a cikin airport domin tafiya zuwa aikin umra. Bayan mutum ya kammala waɗannan abubuwa, zai samu kansa a cikin jirgi. A cikin bidiyo na gaba za mu yi magana game da abubuwan da mutum zai lura da su a cikin jirgi yayin da ya shiga. Za ku iya bin shirye-shiryen Hausali game da tafiya zuwa aikin umra ta hanyar social media handles namu kamar YouTube, Facebook da kuma TikTok @HausaliUmrah.